Ɗariƙa ce?
Mu ɗariƙar da muke alfahari ta Tijjaniya ce, dukka wanda ya kama in ya riƙe ta tabbas yayi dace, za ta kai shi ga manzon Allah ba bangon dafawa.
Ku yi min bayani in fahimta, yaya ɗariƙan nan take ne?
In kana so za ka iya, ai sharuɗanta guda uku ne, za mu faɗa maka ɗaya bayan ɗaya don ya zamto ka gane. Kar ka damu ka sa nutsuwa kuma kar ka zamto kosawa. Ba a ziyarar wani wali dan zuwa neman madadi, ba a denawa in an karɓa zuwa yau abadi, ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, wanda yayi haka yayi naƙadi. Yin hakan daga annabi ne kuma Shehu ne bai koyarwa. Zuciya in ta yi ɗaci, rayuwa a cikin kunci, in kana son sassauci, zo ka karɓi ɗariƙa, ita ce za ta sa kai dacewa.
To bayan haka kuma sai me? Ku yi min bayani in gane.
Ayyukan da ake a ɗariƙa adadin su guda uku ne, lazumin safe da yamma, sannan wazifa tilas ne, zikirin juma'a kafin rana ta zamto faɗawa.
Me ake cewa lazimi?
Istighfari guda 100, salatin annabi guda 100, hailala ka karanta 100.
To ya wazifan nan take ne?
Istighfari mai ismul a'azam 30 ba ƙari, sai salatul fati 50 za ka yo ta cikin nazari, hailala ita ma ka karanta guda 100 kar kai ƙari, jauhara ita 12 ce adadin ta ba a ƙarawa. Zuciya in ta yi ɗaci, rayuwa a cikin kunci, in kana son sassauci, zo ka karɓi ɗariƙa, ita ce za ta sa kai dacewa. Zuciya in ta yi ɗaci, rayuwa a cikin kunci, in kana son sassauci, zo ka karɓi ɗariƙa, ita ce za ta sa kai dacewa.
Ya zikirin juma'a yake ne? Ku yi min bayani in gane.
Akan yi ne bayan la'asar ran juma'a in kai kasadi, hailala ce ake karantawa a jam'i ba adadi, har zuwa lokacin da rana za ta faɗa ta yi zuhudi, wanda duk yayi wasa in ta wuce shi ba a ramawa. Amma akwai sharuɗan inganci za ka san su cikin sauƙi. To da farko niyya, sai tsarkin hadas, sannan kabasi, sai rufe al'aura, kar kai zantuka balle abasi. Su biyar ne, in har ka bar ɗayansu za ka yi sakewa. Ba a shanta ba sharaɗi ne ɗan uwa kai yo nazari, duka al'amuran ka su zam dace da kyawawan ƙudiri, za ka zam dace kuma halayen ka za su yi canzawa. Zuciya in ta yi ɗaci, rayuwa a cikin kunci, in kana son sassauci, zo ka karɓi ɗariƙa, ita ce za ta sa kai dacewa.
Menene ya kamata ga dukkan ɗan ɗariƙa ya ƙudiri?
Dole ne ya tsaya neman ilimi idan ya yo nazari, duka halayensa su zam na ƙwarai, ya bar yin alfahari, yin riko da ɗabi'un annabi ne hakikar dacewa. Banda gaba annabi ya yani ga mai yi illa ce, nuna soyayyar juna a cikin ɗariƙa wajib ce, san waliyai shine tushen arziki mai tsada ce, wanda ke inkari ya ɓata babu shi ba ganewa.
Kai, ina so in karɓi ɗariƙar kuɗanta birge ni.
In kana da buƙata nemi muƙaddami mai tsantseni, shugaba jagora wanda yake da kamilu irfani, za ya baka ɗariƙa in ka riƙe ta sai kai dacewa. Zuciya in ta yi ɗaci, rayuwa a cikin kunci, in kana son
Idan kana ɗariƙa tilas ce.
Kwarai hakika sallah tabbas dole ne kuma wajib ce, a lokacin ta cikin jam'i barin ta babbar illa ce, cikin ibadu ita ce a azam ya kamata mu ganewa.
Shin mutum ya dace ya yi ƙarya a aiki ko zance?
Sam haram duk me yin ƙarya ai hakika illa ce, banda saɓa wa iyaye haka ɗin fa babbar illa ce, san masoyin Shehu farin laƙin maki na dacewa. Ɗan dariƙa annabi yayi masa alƙawar ba saɓawa, ya faɗawa Shek Tijjani Abul Abbas ba canzawa, ran da zai mutu annabi ne zai zo gurinsa da gaggawa, sai a nono aljannarsa da inda zai zan komawa. Zuciya in ta yi ɗaci, rayuwa a cikin kunci, in kana son sassauci, zo ka karɓi ɗariƙa ita ce za ta sa kai dacewa.
Na fahimci kalaman ku, shin ku 'yan wace makaranta ce?
Mu 'yan makarantar Anwarul Faida Tijjaniya, idan ka zo Saminaka hanyar Bauchi babbar zawiya, shugaban makaranta wanda gunsa mun kai tarbiyya, Shehu Awwal bin Usman lamarin karabi ya dafawa. Zuciya in ta yi ɗaci, rayuwa a cikin kunci, in kana son sassauci, zo ka karɓi ɗariƙa ita ce za ta sa kai dacewa.
Rabbi Allah mun roƙe ka ka ba mu albarkan ilimi, ka gyara halayenmu mu zamna ƙwarai a ƙauli wal amali, dan isar manzan da baka yi kamar sa ba sirrin kalami, sa mu zam dace a ɗariƙa kar mu zamto denawa.
Zuciya in ta yi ɗaci, rayuwa a cikin kunci, in kana son sassauci, zo ka karɓi ɗariƙa ita ce za ta sa kai dacewa. Zuciya in ta yi ɗaci, rayuwa a cikin kunci, in kana son sassauci, zo ka karɓi ɗariƙa ita ce za ta sa kai dacewa.